Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba manta ba, karatu ya tike mana, muna bayani akan fitina, nau'i nau'i na fitinan dujal. A nan za mu yi bayani ne akan ya za a yi musulmi ya samu kariya da izinin Allah daga sharrin dujal. Akwai abubuwa kamar haka. Na farko, riƙo da musulunci, riƙo na gaskiya. Mutum idan yana da karatu, ya yi karatun addini, ya san musulunci sani, ya yi karatun babi-babi na imani, to haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala zai raba shi da Allah Tabaraka wa ta'ala zai raba shi daga sharrin dujal. Duk lokacin da mutum ya san sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, duk lokacin da mutum ya yi karatu akan sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi karatu akan siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, a nan ne zai gane cewa dujal ba Allah ba ne, dujal ɗan adam ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka, ya ɗaukaka daga siffofi irin na dujal. Kaga daga ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari yana da siffofi maɗaukaka, babu na ƙasa a cikin siffofin shi. Dujal kuwa misali, kaga dujal ido ɗaya yake da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ko baya da ido ɗaya. Ido ɗaya ai na ƙasa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala duk wata na ƙasa kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya sifantuwa da ita. Kaga dujal ai kafin mutane su mutu, tun a nan duniya ne mutane za su ga dujal. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, manzansa ya gaya mana cewa ba a ganin Allah sai an rasu, sai mutum ya mutu. Idan an tashe shi bayan mutuwa, a nan ne zai ga Allah. Hadithi ya tabbata a Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal ya'lam ahadukum annahu lan yara rabbahu hatta yamut. Ɗayan ku wajibi ya sani cewa ba zai ga ubangijinsa ba sai bayan ya mutu. To dujal kafin a mutu zai zo ya ce shine Ubangiji. Kaga ko Ubangiji ba a ganin shi sai bayan an mutu. Dujal idan ya fito, mummuni da kafuri kowa zai gan shi. Alhali ko shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba wanda ke ganin shi sai masu imani. Yarahul mu'minuna bighairi kaifin wa tashbihin wa darbin min mithali fayansawna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali. Yace yarahul mu'minuna bighairi kaifin wa tashbihin wa darbin min mithali. Ran tashi alkiyama mummune za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da misalta shi da bayi ba, ba tare da ko ba yadda suke ganin bayi na Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Za su gan shi cikin sifa da ta dace, sifa ta ɗaukaka. Suna ganin Allah Tabaraka wa ta'ala fa yansawna na'ima idza ra'awhu. Suna ganin Allah Tabaraka wa ta'ala za su manta duk wata ni'ima da suke ciki idan sun ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ya khusrana ahlal i'tizali, ya ce ya khusrana ahlal i'tizal. Su mu'tazila da suke cewa ba a ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ko a kiyama, su ne ba za su gan shi ba, su ne cikakkun hasararru. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka sanin musulunci da sanin aƙida da ƙoƙari wurin karanta sunayen Allah da siffofin shi da saninsu, wannan shi zai sanya ka gane cewa dujal ba Ubangiji ba ne. Duk lokacin da mai imani kuma ya gane dujal ba shi ne Allah ba, ko ya zo da kowace irin siddabaru da rufa ido ne, ba zai yi imani da shi ba. Abu na biyu wanda zai zama katanga tsakanin musulmi da dujal bayan karewan Allah shine neman tsari da shi a kowace sallah. Neman tsari daga dujal a ko a ina, Musamman a kowace sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana mu rinka neman tsari daga shi, mu rinka neman tsari a wurin shi daga abin da muke jin tsoro. Duk abin da kake jin tsoro, ka nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Duk abin da kake jin tsoro, ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ka. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana neman tsari daga sharrin dujal. Al-Imam Nasa'i, Al-Imam Bukhari da Muslim da Nasa'i sun ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin sallansa yana cewa: Allahumma inni a'udhuka min azabil qabr. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, a cikin sallah yana roƙo: ya Allah, ina roƙonka daga kare ni daga azaban kabari, wa min fitnatil masihid dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ya Allah, ka kare ni daga fitnan almasihud dajjal, ka kare ni daga fitnan dujal. Al-Imam Muslim ya rawaito hadithi daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idza tashahhada ahadukum falyasta'id billahi min arba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi tahiya, ya gama tahiya, kafin ya sallama ya roki Allah tabaraka ta'ala ya kare shi daga sharrura guda huɗu. Ya ce: Allahumma inni a'udhuka min azabi jahannam. Duk in kai sallah, idan kana tahiya, ka gama tahiya, kafin kai sallama ka karanta wannan addu'an: Allahumma inni a'udhuka min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma inni a'udhuka min azabi jahannam. Ya Allah, ina roƙonka ka kare ni daga azaban wutan jahannama, wa min azabil qabr. Ya Allah, ka kare ni daga azaban kabari, wa min fitnatil mahya wal mamat. Ya Allah, ka kare ni daga fitnar rayuwa, ka kare ni daga fitnar da take zuwa a mutuwa, wa min sharri fitnatil masih dajjal. Ya Allah, ka kare ni daga sharrin fitinan dujal. Al-Imam Tawus ibn Kaisan al-Yamani ya kasance idan ɗan shi yi sallah bai karanta wannan addu'an ba, bai nemi tsarin Allah daga wa'innan abubuwa guda huɗu ba, zai umarce shi ya maimaita sallan, ya sake sallah, sabidda bai roƙi Allah tabaraka ta'ala ya tsere shi daga wa'innan fitinun ba. Wannan ke nuna maka kwaɗayin magabata wurin karantar da 'ya'yansu addu'o'i. Al-Imam Safarini rahimahullahu ta'ala yana cewa: mimma yanbaghi li kulli alimin an yabutha ahadith ad-dajjal bayna al-awladi wan nisa'i war rijal. Ya kamata ga duk wani mai ilimi su yawaita karatu game da dujal a tsakanin 'ya'yansu da matansu, kai har ma da maza, duk su yi ta bayani akan waye dujal, su yi ta bayani akan fitowan shi, a yi ta bayani akan siffofin shi da irin fitinan da zai wa mutane. وقد ورد أن من علامات خروجه نسيان ذكره على المنابر. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai daga cikin alamomin fitowar dujal, yaushe ne dujal ya kusa fitowa? Duk lokacin da malamai suka daina ambaton maganan shi, duk lokacin da malamai suka daina ba da labarin shi akan mumbari da wuraren karatu, to ya kusa fitowa kenan. Domin ya tabbata hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma al-Imam al-Haythami ya inganta wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yakhruju ad-dajjal hatta yudhila an-nas, la yakhruju ad-dajjal hatta yadhhala an-nasu an dhikrihi. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce dujal ba zai fito ba hatta yadhhala an-nasu an dhikrihi, sai mutane sun manta ambatan shi. Duk lokacin da mutane suka manta ambatan shi, suka daina ambatan shi, to ya kusa fitowa. Wa hatta tatruka al-a'immatu dhikrahu ala al-manabir. Annabin rahama ya ce har sai lokacin da masu ilimi, limamai, sun daina ambaton labarin dujal akan mimbari, suna daina magana akan shi, sun shagalta da al'amuran duniya da al'amuran siyasa da al'amuran rayuwa, to lallai ya kusa fitowa. Allah ya kare mu daga sharrin dujal. Abu na uku cikin abin da zai kare mai imani daga sharrin dujal shine ka haddace ayoyi 10 A farkon Suratul Kahfi ko a ƙarshen Suratul Kahfi, saboda hadisai sun zo daban-daban. Wasu hadisan su ce ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi na kare musulmi daga sharrin Dujal. Wasu hadisan suka ce ayoyi 10 na ƙarshen Suratul Kahfi na kare musulmi daga sharrin Dujal. Saɓanin riwaya. Shawara gare ka gare ni, kawai kai ƙoƙari ka haddace suran gaba ɗaya. In ka haddace suran gaba ɗaya shikenan. Ya tabbata hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man adrakahu minkum falyaqra alaihi fawatih suratul Kahfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riski Dujal, to Dujal na zuwan masa ya karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. A wata riwayan kuma suka ce ayoyi na ƙarshe na Suratul Kahfi, kawai ka haddace Suratul Kahfi gaba ɗaya. A wani hadithin kuma ya ce man hafiza ashara ayatin min awwal Suratul Kahfi usima min ad-dajjal. Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi usima min ad-dajjal, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare shi daga sharrin Dujal. Saboda haka wa'innan suna zama da izinin Allah magani daga sharrin Dujal. Allah ya kare mu. Daga cikin abubuwan da za su taimaki mutum su hana shi fadawa cikin tarkon Dujal shine ya kasance mazaunin Makka ne ko Madina. Tunda ya tabbata a hadithai da yawa mun kakkaranta su a baya cewa Dujal ba zai iya shiga Makka ba, ba zai iya shiga Madina ba, amma zai nace zai shiga. Duk lokacin da ya zo zai shiga, zai haɗu da mala'iku a kowace kusurwa, a kowace hanya cikin hanyoyin Makka da Madina. Mala'iku sun tara garurrukan guda biyu, za su biyo shi da takobi, ba zai iya shiga ba. Saboda haka idan ka zauna a Makka ko Madina, kaga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa zai kare mutum daga sharrin Dujal in dai mutum ba munafiki ba ne. Tunda ya tabbata a hadisi da muka karanta a baya, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana cewa kafin idan Dujal ya zo yana ƙoƙarin shiga Madina aka hana shi shiga, zai samu wani tsibiri ya tsaya. Idan ya tsaya a wurin duk, idan ya tsaya a daidai wannan wurin, Madina za ta yi girgiza sau uku. Duk wani munafiki da munafuka za su fita su bi bayan Dujal. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu. Saboda haka zama a Makka da Madina shi ma magani ne na wato na fitinan Dujal. Allah ya kare mu. Dujal zai hallaka. Annabi Isa shine zai zama sanadiyan mutuwan Dujal. Ya tabbata a hadithai ingantattu, Dujal zai yawo a duniya ko ina zai shiga banda Makka da Madina, zai batar da mutane, mabiya za su bi shi sosai, zai samu mabiya sosai tunda yana musu ƙaryan cewa shine ubangijinsu, kuma yana tafe da arziki, yana tafe da wuta da ruwa na biye da shi. Fitinan shi za ta shiga ko ina, sai 'yan kaɗan cikin mummunai wanda suka gane cewa shi maƙaryaci ne, shine ba za su bi shi ba. A nan ana cikin wannan musiban, ana cikin wannan fitinan, Allah ya kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauko da annabin shi Annabi Isa. Idan ya sauko da annabin shi Annabi Isa, Annabi Isa zai sauko ne ta gabashin Dimashka. Zai sauko ya zo duniya, za a sauko da shi ne ta wuraren gabashin Dimashka. Idan ya zo, masu imani bayan Allah za su taru su haɗu da Annabi Isa alayhi salatu wassalam, sannan su nufi wurin Dujal su kashe shi. Yana Annabi Isa alayhi salatu wassalam yana nufuwa kusa da Dujal, Dujal zai fara narkewa, zai fara narkewa kamar gishiri, kamar yadda ya tabbata hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan Annabi Isa ya sauko, masu imani suka haɗu da Annabi Isa, za a nufi Dujal. In an aka Dujal zai kasance Ya nufi Baitul Maqdisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, Annabi Isa kuma zai nufe shi, zai same shi, za su haɗu a daidai wani wuri da ake cewa Babuluddin. Dujal na ganin shi a daidai wurin Babulud zai fara narkewa yadda gishiri ke narkewa idan an sa shi a ruwa. Sai Annabi Isa yake cewa inna li fika darba lan tafutani. Annabi Isa ya ce ina akwai wani sara ko wani bugu da zan maka ba za ta wuce ni fa. Fa yatadarakuhu Isa fa yaqtulahu bi harbatin. Sai Annabi Isa ya riski Dujal kafin ya gama narkewa ya soke shi da wannan kibiyan da take hannun shi. Wa yanhazima atba'uhu fa yatba'uhumul mu'minun. Idan ya mutu mabiyan shi Dujal din za su razana, za su tsorata, ƙarfinsu zai ƙare, za su rushe. Masu imani kuma su bi su, fa yaqtulunahum, sai masu imani duk su kakkashe su. Hatta ya kula shajar wal hajar. Za su yi ta bin su a ƙasar Falastin suna kashe su, suna kashe su har itaciya da duwatsu. Idan ɗaya daga cikin mabiya Dujal ya ɓoye a bayansu, kuma kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi yana cewa ba Yahudan Asfahan 70,000 za su raka Dujal suna tare da shi, za su zama a tare da shi. Annabi sallallahu alaihi yake ba mu labari idan ɗaya daga cikin mabiya Dujal ya ɓoye a bayan itaciya ko a bayan dutse, dutsen ko itaciyan za su kira su ce ya musulmi, ya Abdullah, kai musulmi, kai bawan Allah, hada yahudiyun khalfi ta'ala faktulhu. Wannan ga ba Yahudi a bayana, zo ka kashe shi. Illal gharqat, wata itaciya da ake ce ma gharqat, ita ce kawai ba za ta tona musu asiri ba. Fa innahu min shajaril yahud, saboda wannan itaciyan tana cikin itacen Yahudawa. Ita idan ba Yahudi ya ɓuya a bayanta ba za ta tona mishi asiri ba, ba za ta ce a zo a kashe shi ba. Shi yasa kamar yadda muka gabatar a karatun baya, Yahudawa a yanzu a ƙasan Falastin suna yawan shuka wannan itaciyan saboda sun san Annabi sallallahu alaihi ya ba da labarin ita wannan itaciyan, ita idan ta zo ba za ta tona musu asiri ba in sun ɓoye a bayanta. Allah ya tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya kare mu daga fitinan Dujal. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ƙara albarka a rayuwarmu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wannan kusan abin da ya danganta kenan daga bayani akan alama ta biyu cikin alamomin tashin alƙiyama, wato fitowar Dujal. Wannan kuma yake nuna maka bayan mun yi bayani akan sifofi irin na Dujal da irin abubuwan da zai yi, yake nuna maka wannan Dujal ɗin shine mahadin 'yan Shi'a da suke cewa mahadinsu zai zo, mahadinsu zai zo. Na gabatar a karatuttukan baya, su 'yan Shi'a suna cewa mahadinsu in ya zo zai yi hukunci ne da shari'an Annabi Dawud alaihi salatu wasalam. Wannan ke nuna maka cewa Dujal ne, tunda dama Dujal mabiyan shi Yahudawa ne. Suna cewa Dujal ba da Larabci zai magana ba, Dujal da Ibraniyanci zai magana. Wannan ne ke ƙara tabbatar maka cewa mahadin 'yan Shi'a Dujal ne, ba mahadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ba ne. Tunda a karatun baya mun ambaci wane ne mahadi, mun ambaci wani abu daga cikin sifofin shi da labaran shi a taƙaice. Sa'an nan mahadin 'yan Shi'a idan ya zo zai rushe Ka'aba, mahadin 'yan Shi'a idan ya zo zai kashe musulmi. Kaga duk dai wannan ne yake nuna maka cewa wannan ba shi ne mahadin musulmi ba, domin mun ambaci labaran mahadi, wannan shi Dujal ne. Tunda dama Dujal fitinan shi ga musulmi ne, musulmi ke jarraba, musulmi ke kashewa idan ba su yi imani cewa shi ne Allah ba. Sa'annan kuma dama ya tabbata a hadithi cewa ba Yahudi har 70,000 su ne mabiya Dujal.
Kamar yadda su ma a cikin littattafansu, Al-Mufid ya faɗi a cikin littafin shi Al-Irshad cewa Yahudawa su ne mabiya Mahadi. Ya faɗi a cikin littafin shi Al-Irshad shafi na 402, ya ce Yahudawa su ne mabiyan shi. Kaga kuwa mahadin musulmi Yahudawa ba za su bi shi ba, Yahudawa ma faɗa za su yi da shi, amma zai ci galaba a kansu. Wannan kusan abin da ya shafi Dujal kenan a taƙaice. Za mu dakata a nan domin ana mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban wannan filin ya ƙare. Zan dakata a nan, sai kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake haɗa mu a haɗuwa ta gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.